Na kowane ɓangare saboda ƙarya, shi ne ake masa irin wannan azaba. To saboda haka 'yan siyasa, ina 'yan siyasa? Wallahi mu shiga taitayin mu. An ce siyasa dama ƙarya ce da mi da yaudara. Akwai yaudara a ciki, akwai kuma ƙarya a ciki. Sannan kuma in aka yi taɓar gaza, wai ba za a faɗa ba kuma. To ga wani ƙaramin saƙo don Allah, da yake 'yan siyasa an ce duk sun tafi aikin haji, an kwashi kuɗin mutane da yawa an wuce aikin haji. Wanda ya kamata a taimaka ba a taimake su ba, ba a taimaki marasa lafiya ba, suna nan a cikin gidaje. Ba a taimaki marasa shi, wato wanda ba su da shi ba, wanda ba su da abinci, ba a taimake su ba. Ga ma'aikatan gwamnati, musamman ka ɗauki malaman da suke karantarwa ƙaramin makaranta, malaman firamare. Wannan gwamnatin galibi su suka zaɓe ta. Gwamnatin nan sun zaɓe ta, sannan sun yi kururuwa a zaɓe ta, domin nasu ne ya tsaya takara. To amma ga wani saƙo don Allah, in akwai koda mutum ɗaya ne daga cikin 'yan siyasa, tunda mu ba za a bari mu je mu faɗa ba. To ina promotion na malaman nan na makaranta na shekara da shekaru? Wani yana mataki na 14, amma da mataki na 8 ake biyan shi. An ce za a gyara, wasu sun je Birnin Kebbi sun karɓo promotion ɗinsu, an tattara, an cika, an yi komai. Yau fiye da wata 7 ko 8 ba, babu wanda aka ƙara ba ko taro, kuma nasu ne ke saman gwamnati, kuma su suka zaɓe shi, kuma su suka yi kururuwa, waɗansu suka yi ejen ejen. To Allah, saƙo ne a je a faɗa, tunda mu wato hannunmu ba zai kai ba ko ba mu zuwa. To wani mutum ne, rajulun yakhruju min baitihi, daga gidan shi zai fito, fa yakdhibu al-kadhibata, wallahi zai kirkiri ƙarya ya fatsa ta a cikin duniya, ta bulbul afaka, sai ta kai ɓangaren duniya ta ko ina saboda ƙarya. To shine ake masa irin wannan azaba. Saboda haka 'yan siyasa.